Saboda Allah, idan ban taimaka maka ba, wa kake so in taimakawa? Ni dai gaskiya kawai ka jira ni in shiga in ɗauko maka. Burina kullum in ringa kallon ka a cikin walwala.
Umaima, abin da nake so ki fahimta shi ne, ba wai taimakon ne matsala ba. Yau da gobe sai Allah.
La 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 la. Kai?
Yanzu har kana nufin akwai ranar da zan gaji da tallafa maka?
A'a, ba wai ina nufin haka ba ne.
Duk abin da na mallaka zan iya mallaka maka.
Abin da nake nufi.
Dan Allah kar ka ce komai. Duk abin da na mallaka zan iya mallaka maka. Kai ni fa da ina da ikon ciro wani ɓangaren abu daga cikin jikina zan iya mallaka maka shi. Ita fa soyayya ba ƙarya ba ce.
Haka ne, gaskiya ne. To, na gode sosai da wannan girmamawa da wannan tukuici da aka ce za a bani.
To ina zuwa, ka jira ni.
To shikenan.
Yeah.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Kwara da muka jame muka haɗe a nan gurin. Kin san Allah zuwan da na yau alo tsiya alo danja, wallahi sai an ban kuɗi na, na fita da kuɗi na daga gidan nan.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Daina bani haƙuri, daina bani haƙuri. Don wallahi daga nan idan ba a ban kuɗi na ba, wallahi sai gurin 'yan sanda. Dan ba zan tsaya lusarin mijin nan naki yayi mana shari'a ba, shari'a ta zalunci ba. Ba zan tsaya a yi min shari'ar zalunci ba gaskiya. Yawwa.
To dan Allah ki yi haƙuri, bari in shiga ɗaki in ɗauko wayata in kira shi in ji ko ya samu kuɗin.
Sannan kuma can ta matse miki da ke da shi ɗin, macuta, munafukai, maha'inta, macuta kawai. Ko ƙarya na yi?
Ummita.
Na dawo.
To, sannu da zuwa.
Wannan kuɗin moto. Wannan wanda za ka yi amfani da shi. Wannan kuma ka ci abinci da shi.
Duk wannan kuɗin ni kaɗai ba su yawa ba?
Ai ni na baka. Ba zancen sun yi yawa.
Kai. To na gode. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar soyayya.
Amin. Shikenan, ai goben za ka dawo ko?
Eh, insha Allah zan dawo.
Allah ya kai mu.
Amin.
Kai, da ke bai kamata in je ba. Kira. A'a. Wannan ba zan iya ɗauka ba. Kin ci amana ta, Umaima. In lallaɓa matar tawa in karɓe kuɗin adashin mutane, ki zo ki ɗauka ki ba wani ƙato? Dole na koya muku hankali yau. Kan uba. Hello? Talatu, wai lafiya kike ta kira na haka? Ki raba min hankali biyu.
Dama so nake na faɗa maka zan fita.
Za ki fita ina? Ban gane ba.
Dama zan je na nemo kuɗi ne, ina so na.
Hello? Larai ce a kan layi. Kuɗina na zo karɓa. Idan ban samu kuɗina ba kuma in maka matarka a kotu.
Wannan wani irin wulaƙanci ne da reni za ki zo gida kina ɗaga matata hankali? Ba ki san wane ne ni ba?
Baka da wannan zarar. To wallahi daga kai har matarka sai in haɗa duka in yi ƙarar ku. Malama, kina ji na? Ki fito min da kuɗina. Ki fito min da kuɗina wallahi tun kan ranki ya ɓaci.
Dan ni kaɗai na san wahala da ne na sha kuɗi na, in bi rana in bi dare. Ba ku sanya aka yi na samu kuɗi na ba. A fito min da kuɗi na wallahi. Kina ji? Ki faɗa masa ba na tsoron ta kife, barantana ta lallace wallahi.
Dan Allah mai gida, ka zo ka bani kuɗin nan na sallame ta dan Allah. Wallahi baka ga yadda take ci min mutunci a gidan nan ba.
Kin gane yadda za a yi? Ki lallaɓa ta uwar gida, nan da 'yan mintuna zan dawo in ba ta wani abu.
Dan Allah ka yi min alƙawarin nan da minti 20 ɗin za ka kawo na bata?
Insha Allah.
To, na gode. Kin ga Larai, wallahi Allah in dai ba bari na kika yi na fita na je na yi buga-buga na samo wasu hanyoyin da zan biya ki kuɗin ki ba, wallahi za mu yi ta zama a cikin gidan nan ne ba tare da na baki kuɗin ki ba.
Tun yaushe ake ruwa ƙasa tana tsotsewa? Ni wallahi kin ga malama, in kin ga na fita daga gidan nan yau kuɗi na aka bani a hannu. Shi na zo karɓa, wallahi yau da tashin hankali na zo gidan nan. Yawwa. Wata dama ce ban baki ba.
Na sani. Kin ga yanzu ma.
Yanzu ma me? Kin san Allah yau in kin ga na fita daga gidan nan kuɗi na kika bani. In ba haka ba daga nan mai kuɗin hukuma.
Za ma a baki kuɗin ki.
Tare ya fi.
My love.
Kai kuma fa, uwa an jefo ka.
Haba my love. Ban tsammaci haka daga gare ki ba. Ni ne fa. Zuwa ne in ganki.
Amma dai ka sani idan da ka zo sai ka sanar da ni ko?
To yau tashi ne ina so in surprising ɗinki. So shi yasa na ce ba zan sanar da ke ba, kawai na faɗo yanzu kamar an jeho ni. Amma ki yi haƙuri, ya kike?
Naji, dan ni gaskiya zan koma ciki dan aiki nake yi.
Ki yi haƙuri. Wata matsala ce ta kawo ni. Kuɗi nike nema. Ko kyauta, ko rance, ko aro. Dan Allah dan Annabi. Ni dai ina so ki ara. Ki taimaka min.
Kuɗi, ni 'yar ubansu, a ina na gansu? Ba sai ka nemo kaka kake bani ba? Ni ma yanzu haka jiran ka nake ka nemo ka bani, saboda ina da bukukuwa.
Dan Allah ki fahimta, ba za ki fahimta ba. Ina cikin wani hali. Kin fahimta? Kuma duk garin nan ke kaɗai ce macen rufin asiri da za ki rufa min asiri in fita daga wannan situation ɗin. Dan Allah dan Annabi ki taimaka min. In ba ke ba duk garin nan ba wurin wanda zan je in samu kuɗin nan. Ki duba girman soyayyar mu. Please.
Ok, matar rufin asiri ko? To ka jira na zan zo rufa maka asiri.
To ni yanzu waya muke ciki ne akan wannan abin, shiga zami ko kuwa?
A'a, ai ba shiga za mu yi ba, jira za mu yi ta fito tukunna a yi duk abin da za a yi a nan gurin.
Ba ku jira ni da kin bani wala da tuni na shiga.
Dama ai bai kamata ku shiga ba, bari za ku ta fito tunda mijinta ai baya nan ko?
To mu ga mata ba ne, ai maza ne in suka shiga da matsala, amma an mace ta shiga ai babu matsala.
Kuɗin mu fa take. Ai dole ne mu yi duk abin da za mu yi yau ta ba mu kuɗin mu ko?
Ai bari dai ta zo.
Yau sai ta fito da kuɗin nan, ko ya za ta yi yau ɗin nan sai ta fito da shi.
Kuɗi ai biya ya zama dole. Ke in zaki yafa naki, ni wala ba zan iya yafa nawa ba.
Wa zai yafa kuɗi? Cabɗi da ta iya bakin ci sannan mu kuma mu yafe?
Talatu, to wallahi ƙofar gidan nan cike yake dankam da mutane suna ƙoƙarin karɓar kuɗin su. Wasu ma suna nan suna ƙoƙarin shigowa cikin gidan nan, ana ƙoƙarin riƙe su.
Alhamdulillah.
Gara Wallahi.
Wanda da Allah ya fito da ke. Ya magana kuɗin mu kuma?
Magajiya mai bakin cin kuɗi.
Au kuma kuɗin naku ta ci? Makira, kina ji? Ki fito mana da kuɗin mu kawai. Tunda kuma ga baki ɗayan ku bashin ta ci. Kun ga ku dole ni ta biya ni nawa in ku ba kwa da buƙatar naku.
To ni kishiya ma za a mun. Zan sai kayan gado, zan sanja, shi ne ta cinye kuɗin.
Wani irin ba mu da bukatan kuɗin mu? Ai da ba mu da bukatan kuɗin mu bara mu zo mu ɗaga jijiyoyin wuya a nan gurin ba. Kawai ki fito mana da kuɗi. Shine kawai.
Da ke nake magana.
Ke mai bakin cin kuɗi wato ko?
Dama.
Wallahi wallahi tallahi yau kowane ne gatan ki a garin nan.
Buɗe baki kawai
Wallahi sai kin fito da kuɗin nan.
Wallahi.
Ina magana za ki buɗe baki ko sai na gaura miki mari.
Attention! Waye ba ku permission ku zo ku fito da matar aure? In public kuna harassment ɗinta.
Kaga malam, bashi ne ta ci. Inda ta san ita mata aure ne, me yasa za ta ci kuɗin halak ɗin mutane? Akan me?
To ni kishiya za a mun. Nake adashi zan sanja kayan ɗaki saboda kar in ji kunya. To ta haɗiye kuɗin.
Will you keep quiet? Za ki rufe min baki ko sai na zo na yi ƙasa-ƙasa da ki? Saboda ba ku san doka ba, shine kuka karya doka, kuka shiga gidan mata aure, kuka fito da ita titi, kuka tozarta aurenta, kuka intimidating ɗinta ko? To zan nuna muku doka, zan kuma nuna muku cewa a ƙasar nan kowa a ƙasar doka yake. Uwar gida, shiga gida.
Kamar ya ta shiga gida, kamar ya ta shiga gida. Babu inda za ta je wallahi sai ta ba mu haƙƙinmu.
Ke, ki shiga taitayinki. Zan ɗora maki laifin cin zarafin aure da tozarta shi.
Ai ba to zarci ba ne akan haƙƙinka. In kana da kuɗin da zaka biya, zaka iya biyan mu kuɗin mu, sai ka ce duk zaka yi duk abin da zaka yi. Amma yanzu ai babu abin da zaka iya yi. Babu abin da zaka iya yi.
Bai biya mu kuɗin ba ba?
Ke tun da ya ce ki sake ta mana kawai.
Kamanya, kai in zaka iya haƙuri kai haƙuri, amma wallahi ni sai an bani haƙƙina. Babu haƙurin da zan yi. Babu. Wallahi sai ta biya mu kuɗin mu wallahi. Wallahi ba zan cika ta ba. Wallahi. Ko me za ka yi ba waya ba, ko me za ka yi wallahi ba zan cika, wallahi ba zan cika ta ba. Ba zan cika ta ba sai an bani kuɗi na wallahi. Wallahi ba zan cika ta ba. In ku ba za ku karɓi kuɗin ku ba, ku yi gaba, ni zan tsaya na karɓi nawa kuɗin. Kamanya, me haka za ka kame mana bidiyo? Me kake nufi da bidiyon da kake yi? Eh? Me kake nufi da bidiyon da kake yi? Za ka nuna mana bidiyo? Me kake nufi da shi? Eh?
Baby.
Yaya?
Wai har ka ƙaraso?
Ah, gashi ma, ai irin kiran ku ai kira ne na gaggawa. Dole mu zo.
Ka daina fasa min kai.
To kin san menene?
A'a, sai ka faɗa.
Zan yi surprise ɗinki, ina so ki rufe idonki sannan ki riƙe hannunki haka. Kawai.
To, bari in rufe in ga wani irin surprise za a yi.
Kin dai rufe idon ko?
Na rufe, kai nake saurare.
Ta buɗe.
Wow! Baby.
Alƙawarin nan da na yi miki gashi nan na cika.
Baby, yanzu wannan kuɗin duk nawa ne?
A, ke ma kin san babu abin da zaki nema a gurina baki samu ba. Yanzu dai ki irga ki gani. Idan ma ba su cika ba, to za a ƙaro miki.
Baby, duka 20,000 ɗin nan duk nawa ne?
A, to me za a fasa?
Amma gaskiya na ji daɗi sosai, baby, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Dama ashe haka kake so na?
Kai, sosai ma. Taɓija. Ai duk duniya ni yanzu ke ci a gabana. Ke nake so, duk wani ƙyale-ƙyale babu shi, kawai ni ke nake so in ga kawai na kawo gidana.
Thank you, babe. Bari ma ka gani yanzu nan, to in kira ƙawata in faɗa mata kuɗin anko sun samu.
Maza maza kira ta, kira ta ki gaya mata. In ma ta ce bai cika ba, akwai ƙari za a ƙara. Harkar arziki.
Hello ƙawata. Albishirinki. To kuɗin dai anko sun samu, in ga miki yanzu nan babe ɗina ya kawo min. Kina ina mu zo mu same ki? Haba, aiki ma kin san ankon nan ba za a banna a baya ba. Haba, in ban yi ankon nan ba aiki ma kin san ba magana. Okay, to shikenan, ga mu nan zuwa. A ina za mu same ki? Okay, to shikenan, ga mu nan zuwa da ni da babe. Yawwa, babe tana rafin dago.
A nan za ta jira mu. Kaga sai mu yanzu bari in shiga gida in fito kawai sai mu tafi ko?
Ok, Rafin Dogo?
Eh, Rafin
Ba matsala. Sai dai kash ban zo da mashin ɗina ba, amma abin da za a yi je ki shiga ki fito za mu tara a ci ba.
To shikenan ba damuwa.
Sai mu je. Je ki fito.
Babe. Yawa babe, mu je ko?
Ok, mu je?
Eh, mu tafi kawai.
To To mu je mu je mu je mu je mu je mu hauna pep.
Tana can tana jiran mu.
To yanzu ya za a yi kenan?
Bari in shiga in fito ko?
To, yake fito yana jiran.
Ina so ku sani duk bashin da kuke bin matata bai kai wannan cin mutunci da tozarta min aure da kuka yi. Da kun biyo ta hanyar maslaha da ni da ku mun warware cikin aminci da salama. Amma tun da kuka yi wannan sai na ɗauki mataki akan wannan tozarta min aure da kuka yi.
Daman kai ne kake ɗaure mata gindi. Inda ba kana ɗaure mata gindi ba, ya za a yi ta ci kuɗin mu, ta ci kuɗin haram tunda ba nata ba ne. Kuma ka ce wai menene zaka ɗau mataki? Matakin me zaka ɗauka akan mu? Babu abin da zaka yi. Babu abin da zaka yi.
Mu da ku mu zuba magani. Duk wanda yake bin matata kuɗi ko sun kai miliyan 100 in dai ya shiga lamarin aure na an cinye su ba za a ba da ba. Duk matakin da za a ɗauka a je a ɗauka.
Tsomai tsomai.
Wato ke kina takamar mijinki ɗan sanda ne ko? Shi yasa kike cinye wa mutane kuɗin su. To na rantse da Allah daga yanzu zuwa dare idan ba a biya ni kuɗi na ba, wallahi sai na miki rashin mutunci dan sai na tara miki mutane a unguwan nan. Sai layin nan ya cika dam. Kin ji ni?
Ki ce ke tafiya zaki. Ai ni ban ga gurin tafiya ba. Wallahi tallahi. Kina ji baiwa Allah? A nan na samu gurin zama. Wallahi sai an biya ni kuɗi na. Zan bar gidan nan. Sai an biya ni.
Baby, afuwan, na ɓata maka lokaci ko?
Bata lokaci sosai ma tun ɗazu ina ta jiran ki. Kin bata kuɗin wani ɗin?
To ya kaga shirin? Ya ƙayatar da kai ko? Ai har yanzu baka gama ɗaukar darasi ba.
Wai me yake faruwa ne? Ban gane me kike nufi ba baby.
Ai daman ba za ka gane ba. Wato, in je in yi buga-bugan da duk zan yi in je in nemo kuɗi, in ka maka ka ɗauka ka kama wata ko?
Yawwa, gashi nan ma ya ƙaraso.
Yawwa baby. Baby, ina so ki nuna min waye ya ci kuɗinmu, ya yi muguwan nadama, ya yi da na sani, ya shiga komar da ba zai fita ba.
Gashi nan, ƙarya min ya ce zai tafi samina. Na tattara duka kuɗina na bashi aro, ashe wasu yake kawowa. Ni yanzu na barka da shi, ka karɓi kuɗinka.
Kai, ta baka kuɗinta?
Ka karɓi kuɗin ta?
Eh, ta bani.
To ina kuɗin ta suke?
Na ba wannan.
A'a, kada kai min ƙarya. Yaushe ka bani kuɗi ni? Ta ya za mu yi magana da kai za mu zo karɓar anko ka ce ka bani kuɗi? A ina muka yi haka da kai? To wallahi baka isa ba, bari in gaya maka ni ma sai na kai ƙararka don wannan ƙazafin da kai min.
Ni dai na gama nawa. Yallaɓai, gashi nan, idan bai baka kuɗin ka ba ka ɗaure shi har igiyar ta yi tsatsa.
Amma yallaɓai, ita fa na ba ku kuɗin fa.
Ni dai na gaji da wannan cece kuɗi ce ɗin. Ke Salma, zo mu tafi.
Wato saboda su kaga mata ne sai ka buɗe masu ido ka ki ba su kuɗi. To suna da gata, saboda haka yanzu nan zan dakume ka daga nan har girma sai ka fito da kuɗin.